Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Fargar Jaji, wanda marubuciya Aisha Abdullahi Yabo ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda amma anty, hakan da kika yi daidai ne? A hana ki waya kuma ki ara a wani wajen? Maraice fuska ta yi, ni fa ban ce da kai ara ne ba, mantawa ta da ita. Kuma dai ka muna alƙawarin ba za ka faɗa wa kowa ba. Yana kansa kawai ya yi ba don ya gamsu ba, ya ɓoye cikin jakar makarantarsa ya fice. Ajiyar zuciya ta ta koma ta kwanta tana ji komai na duniyar nan baya yi mata daɗi. Sai shirye-shiryen biki ake, an gyara musu sashinsu, dama akwai wani ƙaramin ɗaki da yake a rufe daga wajen ɗakin Nasir. Sai aka mayar da shi kicin. Sosai tsarin ya yi kyau, ana saura kwana 2 bikin Nasir ya zo don su yi maganar abin da take so ta yi a bikin. Ta shigewar ta ban ɗaki ta bar shi zaune har ya gaji da jira ya tafi. Ummi ta ce ya ƙyale ta ya ci gaba da shirye-shiryensa kawai. ‘Yan uwa na nesa sun fara zuwa, kowa yana farin ciki da wannan haɗin da aka yi. Ranar Alhamis da safe yana sa hula a kan shi ta shigo ɗakin da mamaki a fuskar shi. Aisha, na'am, an tashi lafiya yaya Nasir? Lafiya lau, ya amsa. Mamaki na ƙara bayyana a kan fuskar shi, musamman murmushin da ya gani shimfiɗa a kan fuskarta. Ta yi ƙasa da kanta tana wasa da zoben hannunta. Dama yaya na zo ne na baka haƙuri akan abubuwan da na dinga yi maka. Ni gaba ɗaya ma ban sanya abin mai san me ya hau kaina ba a lokacin, ka yi haƙuri. Kar ki damu, ni dama ban riƙe ki a raina ba. Burina koyaushe ki fahimci ban da nufin sanya ki a damuwa. Burina na ga kina farin ciki zahiri da baɗini. Ki kuma fahimci girman son da nake miki ba zai taɓa bari na cutar da ke ba, kamar yadda kike tunani. Murmushi ta ba tare da ta ce komai ba, dukkansu suka yi shiru kafin daga bisani ya kawar da shirin. Dama yanzu nake so na shiga na nuna wa Ummi ɗinkunanki. Ki zo mu je ki gansu tun da jiya da dare na karɓo su. Wani uzurin ya sa ban kai su ciki ba. Bin bayan shi ta zuwa uwar ɗaki ta samu kayan a kan gado, tsayawa ta yi, ki zauna mana. Zama ta gefen gado suna duba kayan, kai ɗinkunan sun yi kyau. Da murmushi a fuskarsa ya ce, da gaske sun miki kyau? Gyaɗa masa kai tai tana murmushi. Na ji daɗin hakan, ki je ki nuna wa Ummi, yanzu ana jira na. Zan karɓo wani saƙo, idan na dawo zan kira ki sai mu yi magana. Langabar da kai ta yi, amma dai ba za ka daɗe ba ko? Riƙo hannunta ya yi, idan ma ba kya so na tafi sai na zauna. Ka je amma kar ka daɗe, ni ma ina so zan tafi salon. Ummi ma ta ce da na dawo za a yi mini zanen, don ta kira mai yi. Shi kenan. Zan yi ƙoƙarin dawowa da wuri kafin nan. Na san kin gama abin da kike yi, ina so za mu yi magana sosai. Allah ya tsare, sai ka dawo. Ta miƙe ya riƙo ta har jikinsu na gugar juna. Jira ni ina zuwa. Gyaɗa kanta ta yi, zuwa ya buɗe ƙaramar jakarsa ya ɗauko kuɗi yana zuwa ya miƙa mata. Ga shi ki yi amfani da shi tunda za ki tafi salon. A'a, ka bar shi, Ummi za ta bani. Ba na son musu, ki karɓa, idan na dawo ma zan ƙara miki, ba sai kin ɗora wa su Ummi wahala ba. Karɓa ta da hannu biyu, na gode yaya. Yana fita ya ajiyar zuciya, yana so ya farin ciki sai dai kuma zuciyarsa ta ƙi amince masa. Hakan ya sa ya kasa samun nutsuwa. Faruk ya kalli Nasir da yake kwance a ɗakin Faruk, wai kai wannan zazzaɓin duk na murna ne ko na me? Faruk kenan. Ni kaina ba na ce ga ko na meye ba. Tashi ya zauna yana faɗin, ba na tunanin Aisha za ta yarda mu zauna lafiya, kai na kasa yarda ma da auren mu zai yiwu. Ka daina faɗar hakan don Allah, me yayi saura ɗaura gobe ne fa. Sannan kai da kanka ka faɗa mini yadda kuka yi da ita, duk wannan ba nasara ba ne? Haka ne, amma dai na kasa samun nutsuwa. Ka dai taya ni da addu'a, amma don Allah ka kwantar da hankalinka, insha Allahu ba abin da zai faru. Gobe irin wannan lokacin Aisha ta zama mallakinka, ka tashi mu je mu sallar isha'i sai mu karɓo ɗinkuna. Mun ma yi waya da su Zakariya, suna hanya sun kusa Kaduna. Allah ya kawo su lafiya, sai dai na so mu fara zuwa gida na ga Aisha don na yi mata alƙawarin zan dawo da wuri. Ka bari mu karɓo ɗinkunan yadda za mu je gida da wuri. Ba na so Zakariya su zo ba su tayar da mu ba tunda sun kusa. Shikenan mu je, amma gaskiya ba za mu jima ba don ban so na karya mata alƙawari. Sannu sufarin shiga. Ba za mu jima ba, ya yi maganar da zolaya. Dare ya raba, gidan ya yi tsit, ta kai dubanta ga agogon da yake manne a kusurwar ɗakin 3 da kusan rabi. Da sauri ta ɗauko kuɗin da Nasir ya bata 40,000, dama tuni ta haɗa kayanta a cikin wata akwati.
Har ɗinkunan da ya ce ta nuna wa Ummi ta ɓoye su. A hankali ta fito daga ɗakin tana sanda, ba kowa a tsakar gidan. Cikin sanda ta buɗe ƙaramar ƙofa ta fito zuwa harabar gidan tana addu'ar Allah ya sa kar ta samu mai gadi. Cikin sa'a ba kowa a babban gate ɗin, da sauri ta buɗe ƙaramar ƙofar. Abba ya kai dubansa ga Ummi da bacci ya fara ɗaukar ta. Kin kuwa rufe ɗakin nan? Na manta sam wallahi. Kuma ai ban ma gama gyara naman ba, zan sake fita ne. Tashi yana faɗin, ki bari zuwa safe sai ki ƙarasa, na ga kina jin bacci, ga dare ya yi sosai. Da safe ko su Shema'u ba sai su taya ki ba? Ba ma ni nake aikin ba, sun kwanta ne sai na karɓar musu. Bari na je na sauke na rufe kicin ɗin. A tare suka fito, ya tsaya falo, ita kuma ta fita. Tana fitowa idanunta suka kai kan Aisha da take fita daga ƙofar cikin gida. Da sauri ta dawo falo, Alhaji, zo ka gani, kamar Aisha nake gani fa da kaya za ta fita. Da mamaki ya ajiye ruwan da ya ɗauka a firiji, Aisha kuma da daren nan ita fa. Da sauri ya biyo bayanta suka fito, a hankali suka biyo bayanta da sanda ta fice tana ta sauri ba tare da ko waige ba. Ta fa fita, ya kamata mu tsayar da ita. Ai da sauri ya rufe mata baki, saboda me za mu tsayar da ita? Ba abin da ta zaɓa wa kanta ba kenan, ki ƙyale ta ta je duk inda take so ta je. Duniya ce ai ta fi bagaruwa iya jima. Dan Allah dai Alhaji ka yi haƙuri, kar mu biye wa wautarta. Juyawa ya zuwa ciki yana faɗin, na riga da na gama magana kuma ban yarda ki kira ta ba. Matuƙar na isa da ke. Bin shi dai da ido har ya shige ciki, kuka ne ya zo mata. Me yasa Aisha ta fiye kafiya ne? Me yasa ta zaɓi rayuwar nan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tsayawa tai tana dibi-dibi kar dai bai zo ba. Fitowa ya daga wani ɗan loko. Kin ganni ta nan. Da sauri ta ƙarasa wajen shi. Har na yi tunanin ko baka zo ba. Ke ma dai kin sani mutuwa kaɗai ce za ta hana ni fitowa. Ke ɗin ce ma na dinga jin tsoron kar ki sauya tunani ki fasa kamar yadda muka tsara. Murmushi ta yi, kama daina wannan tunanin, har abada ba zan taɓa iya juya maka baya ba. Babu wannan ranar. Ka san gidan akwai jama'a, wannan yasa ban samu na fito ba sai da suka yi bacci. Yanzu dai zo mu tafi kar a zo a gan mu. Karɓar akwatin hannunta yayi yana gyara ƙaramar jakarsa da take goye a bayan shi. Ina fatan kin samu kuɗaɗen. I, na samu, na je na nuna masa kamar ba komai. Daga nan ne ya ɗauki kuɗi ya bani, ga su ma. Ta ciro kuɗin ta bashi, karɓa yana faɗin, Abba ne ya baki? Yaya Nasir dai. Gyaɗa kansa kawai yayi ya sa kuɗin cikin jakar shi suka fita lokon. Yana faɗin, sai fa mun ɗaga ƙafa mu samu mu bar unguwar nan. Don 4 ta kusa. Aisha. A firgice suka jiyo, ganin Nasir tsaye a bayansu ya matuƙar kaɗa mata da hantar ciki. Maza ki zo mu gudu. Abdul ya magana yana riƙo hannunta, kasa tafiya ta yi, idanunta na akan Nasir da ta kasa iya tantance yanayin da yake tare da shi. Ki zo mu tafi mana, ki zo mu tafi gida. Ni ba inda zan tafi, ai na faɗa muku ina da wanda nake so, amma kana ce daga kai har Abba, da haka zan tafi na bar muku garin ma gaba ɗaya don ba zan yarda na rayu da abin da ba na so ba. Numfashi ya ja tare da furzarwa, ki manta da wancan zancen. Na miki alƙawarin ba zan bari a miki abin da ba kya so ba. Ba wannan kike so ba? Ya nuna Abdul, da sauri ta gyaɗa kai, shikenan ku zo mu tafi gida. Kar fa ki yarda da shi Aisha, na tabbatar da wani abin yake shiryawa, ba wai zai goya mana baya ba ne. Kallon Abdul ta yi ta sake dawo da kallonta ga Nasir da shi ma ita ɗin yake kallo. Ki biyo ni mu yi tafiyar mu. Na taɓa yin alƙawari kika ga na saɓa? Amma yaya Nasir, ina jin tsoron Abba fa. Ki yarda da ni. Na miki alƙawarin zan yi duk yadda zan yi har ya amince. Kai duban da ta ga Abdul, mu je, a'a fa kar ki saurin yarda da shi. Janyo hannun shi ta kai dai ka zo mu je, baka yarda da ni ba? Ba dan yana da nutsuwa ba hakan ya biyo bayan su zuwa gida. Suna zuwa ya tsaya daga bakin ƙofa. Ka tsaya, ka shigo mana. Kawai ku je tunda har ta yarda za ta bi ka, ni zan tafi gida domin na tabbatar da matuƙar na biyo ku za ku tozarta ni ne. Dafa kafaɗarsa ya yi, ka kwantar da hankalinka, abin da kake tunani ba zai taɓa faruwa ba. Na fi so a yi komai a gabanka, ba zan bari wani abu mara daɗi ya same ka ba. Na ma wannan alƙawarin. Zuba masa idanu ya har zai yi magana sai kuma ya fasa, mu je. A tare suka shiga, ya nuna masa wata kujerar da take harabar gidan. Ka jira mu a nan, ina zuwa. Aisha, zo mu shiga ciki. Kallon Abdul tai tana faɗin, ka kwantar da hankalinka ka jira ni, zan dawo gare ka kamar yadda ne maka alƙawari a baya. A yanzu ma ina sake jaddada alƙawarina a gare ka, duk rintsi ba zan bari a raba mu ba. Yana mata kai yayi alamar gamsuwa.
Abba da yake tsaye a falon shi ya ba ƙofa baya ya jiyo sallamar Nasir, da sauri ya jiyo. Nasir, lafiya na ganka a wannan dar? Ganin Aisha a bayan shi ya sa ya haɗiye sauran zancen yana kai duban shi ga Ummi da take zaune a kan kujera. Waye ya dawo da ita? Ka yi haƙuri, ni ce na kira Nasir. Kenan ban isa na miki umarni ki ba ba? Ba hakan ba ne. Na ga cewa ka yi kar na yi kuma ban yi ba. Ai Nasir ne, amma ka yi haƙuri. A fusace ya yi wajen Aisha da take ɓoye a bayan Nasir, duk gurgushewa ta yi a wajen za ta sa ihu, Ummi ta make mata baki. Kina yi mana ihu zan sa kaifi na farke bakinki sha-sha-sha. Durƙushewa ya gaban Abba da ya binciko hannun Aisha, ba kin zaɓi duniya sama da mu iyayenki ba? Maza ki kama hanya ki tafi, mun yafe wa du. A'a, dan Allah, dan son Annabi kar ka faɗa hakan, ka yi haƙuri mu yi maganar fahimta. Don girman zatin Allah. Magiya da kukan da Nasir yake ne ya sa Abba ya koma ya zauna a kan kujera yana mayar da numfashi. Janyo hannunta ya yi suka dawo gaban shi. Ku yi haƙuri da abin da zan faɗa. Tabbas ina ƙaunar Aisha, na so na rayu da ita a matsayin abokiyar rayuwata. Sai dai ƙaddara ta riga da ta riga fata. Ni na haƙura da auren nan, a bar ta ta auri zaɓinta. Ka yi hauka ne? Tun da can ba mu haƙura ba sai yanzu da aski ya riga da ya zo gaban goshi ne kake tunanin za mu bar maganar auren ku? Sau da yawa muna son abu sai ya zama yinsa ko kasancewa da shi ba alkhairi ba ne. Yanzu menene amfanin hakan? Da ba don Allah ya taimaka an ganta ba da sai dai mu wayi gari ba mu san a ina za mu nemo ta ba. Abba, Ummi, barin auren nan shine alkhairi a gare mu, gudun jefa rayuwarta a haɗari. Don Allah ku fahimce ni. Baffa Sani ya shigo cikin tashin hankali, dukkan suka kai duban su gare shi. Yaya, ba kai bacci ba ne? Abba ya masa tambaya da mamaki a fuskarsa, zama ya kan kujera. Ina cikin bacci Nasir ya shigo tare da Aisha. Yake mini bayanin abin da ya faru, shine na ce su zo, idan na fito ban ɗaki zan biyo bayan su. Yanzu kai Umar, dama can yarinyar nan ba ta son wannan auren shine kuma za ka kafe kai da fata sai an yi? Ba wai na yi hakan ne domin cutarwa gare ta ba. Ina yi mata hangen gaba ne. Na tabbatar da a duniyar nan babu wanda zai riƙe mana ita sama da ɗan uwanta Nasir. Sannan shi yaron da take so, ai da na ga ta nace sai shi har na saduda. Binciken da na yi ne ya sa na kasa aminta da shi domin bai da sana'ar yi. Shi ne zaman majalisa, shi ne bin gidajen 'yan siyasa. To saboda Allah ya sani wannan har mijin aure ne? Amma ai ya kammala karatun shi, yana neman aiki ne. Wallahi idan na sake jin kin ce tak, sai na kakkarya ki marar kunyar yarinya. Saurin sunkuyo da kai tai tana share hawayen da suke zarya a fuskarta. Yanzu dai tunda har abin ya kai ga ƙoƙarin guduwa ta bar gida, to gara kawai a haƙura a bata zaɓinta. Tunda har ya kammala karatu sai a taimaka a nema masa aiki. Yaya, ta ya gida bai ƙoshi ba za a bai wa daji? To ke Maryam, menene amfanin baɗi bare? Wannan abin da kuke shirin yi ɓata zumunci ne kuke shirin yi. Yarinyar nan tunda har kuka ta yanke wa kanta hakan, to a haƙura kawai a mata yadda take so. Sai a zauna lafiya. Shi kuma mai masa addu'ar Allah ya musanya masa da mafi alkhairi. Ai kuwa tunda har ta zaɓi ta yi abin da take so, tabbas za ta ga abin da ba ta so. Kul, kar na sake jin wannan a bakinki. Addu'a za ku yi mata, komai da muka gani muƙaddari ne daga Ubangiji. Don haka mu ɗauka Nasir ba shi ne mijinta ba, shi yasa Allah bai nufa ba. Magana kuma ta ƙare. Zan shaida wa sauran 'yan uwa, kowa zai fahimta insha Allah. Tashi yayi, maza ki je ki ci gaba da sha'aninki kamar yadda aka tsara, za a ɗaura auren a gobe da wanda kike so da yardar Allah. Na gode Baffa. Bayan fitar su, Ummi ta sauke ajiyar zuciya, ina tausayin Nasir. Ka ga yadda yanayinsa ya nuna duk da ƙoƙarin ɓoye tashin hankalin da ke zuciyarsa? Ba Nasir ne abin tausayi ba, ita ce abin tausayi. Subhanallahi Alhaji, hawaye fa nake gani a cikin idanunka. Aisha ta nuna wa duniya ban isa da ita ba, ta tozarta ni a idon duniya, ta nuna ban isa da ita ba. Abin da ko a mafarki ban taɓa kawowa hakan zai iya faruwa ba. Riƙo hannunsa ta yi, ka yi haƙuri, haƙiƙa ta yi mana abin da gogewar tabansa ba dai nan kusa ba. Amma don Allah ina roƙonka da kar ka bar wannan damuwar ta zauna maka a rai. Wani ciwon ya zo ya shige ka. Ki je ki yi alwala, an fara kiraye-kirayen asuba. Bin shi ta da kallo har ya shige uwar ɗaki. Kifa kanta ta yi a kan hannun kujera. Abdul da ya kasa zaune ya kasa tsaye. Hakan suka same shi, jin an dafa kafaɗarsa hakan ya sa ya juyo a tsorace. Abdul sunanka ko?
Gyaɗa masa kai yayi, kafin mu je ga gundarin abin da ya kawo ni gare ka, magana ta gaskiya, abin da kai shirin aikatawa sam baka kyauta ba. Su haifi yarinya su yi rainonta tsawon lokaci, kawai rana tsaka ka zo ka ɗauke musu ita a daidai sanda suke tunanin za su sauke nauyin haƙƙin da ya rataya a kansu, a kan wanda suke ganin shi ya fi cancanta, hakan daidai ne ka yi? Sunkuyar da kanshi ya yi, a yi haƙuri, ba na yi nufin hakan ba ne saboda ina ganin ba ku isa da ita ba ko kuma don na tozarta ku ne. Kawai na rasa yadda za mu yi ne tunda kowa ya ƙi fahimtar son da muke yi wa juna. A gafarce ni. Wannan sam ba hujja ba ce. Ka dai kiyaye gaba domin ka sani duk abin da kai wa ɗan wani kai ma sai an yi wa naka. Ka je ka zo da iyayenka, mun amince za a ɗaura aurenku ƙarfe 11 na safe. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.